Miliyan 20 za a baiwa duk wanda ya faɗi inda za a samu Bello Turji ko kuma ya taimaka da wasu sahihan bayanai ingantattu wanda za su kai ga kama Bello Turji, shahararren ɗan ta'addan nan a Najeriya, kamar yadda ƙaramin ministan tsaron Najeriya ya alkawari. Wannan zunzurutun naira miliyan 20 za ta fito ne daga wurinsa, wanda zai bayar kyauta a matsayin tukuici ga duk wanda ya bada bayanan da za su taimaka wajen cimma waccan nasara. Sai dai idan ka bada bayanai ko kun bada bayanai ko kin bada bayanai, ke kuma yaya taki makomar? Wani irin hatsari ko wani irin hatsari kake ciki? Ya dai bayyana wa manema labarai ƙaramin ministan tsaro, wato Muhammad Bello Matawalle, bayan saukar su a dajin jihar Sokoto domin ganin fatattakar 'yan bindigar da suke wannan dajin da ma yankin arewa baki ɗaya, tare da manyan hafsoshin tsaron Najeriya da suka sauka a jihar ta Sokoto a yammacin jiya Laraba 4 ga watan tara, wato wannan wata na Satumban shekarar 2024. Karamin ministan tsaro Muhammad Bello Matawalle ya bayyana cewar sun shirya 100% don ganin kawo ƙarshen wannan matsalar tsaro. Duk da cewar ya yi korafin wasu daga cikin al'umma suna ganin cewar ba a tashi an ɗauki matakin da ya dace ba akan 'yan ta'adda, suna ta surutai, yanzu kuma an yunkura domin ɗaukar matakin da zai kawo ƙarshen su. Haka zalika al'umma na ci gaba da bayyana munanan kalamai da nuna gazawar gwamnatin Najeriya.
Don kaga shine matsalar mu yanzu. Da ana ta cewa gwamnati ta kasa yin komi, gwamnati ta kasa yin komi, ana kashe mutane, gwamnati ba ci ba. Yanzu kuma gwamnati ta tashi ta ce a je a yi kaza, amma mutane maimakon su yi fata alheri domin wannan abu a samu nasara a kan shi, sai su zo suna maganganu waɗanda ba daidai ba ne. Wani in bakin shi na da kyau, wani bakin shi baya da kyau, wani ko da zai toha bakin shi wanda bai da kyau, sai ga duk wata niyya da an ka zo da ita sai ga ta wargaje. Amma alhamdulillah, niyya ta alheri Allah na ida ta. Sannan kuma ai a bayan Allah ne ake zalunta. Su duk waɗanda ke waɗannan maganganu, in ka lura, ai ba mutane ba ne waɗanda ma wannan ibtila'i ke iya faɗa ma. Mutane waɗanda suna maye gidajen su ba su damu ba. Sannan in ka lura, dama wannan faɗa dole sai mutum ya daure. Idan ka ce za ka yi wannan faɗa, to ba wai da wai su waɗannan miyagun kawai ne za ka yi faɗa ba. Akwai waɗanda ke taimaka musu, akwai waɗanda suke hulɗa da su, akwai waɗanda tare suke, akwai waɗanda ke jin daɗin abin da ke faruwa, akwai musamman waɗanda su tunanin su wannan abu ya ɗore saboda su yi amfani da shi a lokacin zaɓe mai zuwa 2027 su ce gwamnati ta kasa. Saboda haka ba so suka yi wannan abu a kai ƙarshen shi ba, ba so suka yi talaka ya samu sauƙi ba, ba so suka yi al'umma su samu sauƙin wannan matsalar ba. Su ba su damu in kowa zai mutu ya mutu domin buƙatar su ta biya. Suna nuhin sai haka ta faru buƙatar su za ta biya. Don haka ba kowa zai ji daɗin wannan ba. A shirye muke mu yanzu mu fuskanci kowane irin attack da za mu san za a yi, saboda ba mutane da dama waɗanda ke taimaka ma irin mutane ba za su ji daɗin wannan abu ba. Saboda haka kowa zai fito yanzu da mai tashi. Duk wanda ka ga ya soki wannan tsari, to dama su ne ai su ne ma miyagun, ba ma mutanen dajin ba, domin su ne ke tare da su ne abba su ma kasa ta zauna lafiya. Sannan su ne waɗanda ke ƙoƙarin su ga cewa an kashe al'umma, su ce za su bi abin. So ko a bi su da addu'o'i domin abin ya ci nasara. Sai ka ga mutane kowane ko ba komai ba ne, wani adawa ce kawai tsakanin shi da kai, wani adawa ce kawai, wani kuma saboda nan yake ci nan yake sha. Don haka bari in soki wannan abun so da waɗannan mutane kan ba su samu ƙarfin gwiwa na su wannan aikin. Shi ne kawai fa. Duk wanda ka ga ya soki wannan, to a bincike shi, rudin shi, in Allah da yana tare da waɗannan mutane ko kuma akwai abin da yake yi wanda yake amfana daga cikin wannan tashin hankalin da ke faruwa da al'umma. Sannan al'umma sai su kula duk waɗanda ke waɗannan abubuwa, shi su wane ne ke faɗa wannan, a ina suke, me ya aikin su, sai su kula da wannan. Sannan sai su kula da cewa to waɗannan mutane su ne maƙiyan mu, ba mutanen dajin ba kenan. Domin waɗannan mutane gashi an zo da abu ko da ba na ƙwarai ba, ai wata alheri Allah tabbatar da shi ya zama na ƙwarai. Da ai ta wannan su kaga suna ni na riga na bushe ta ba abin da ke ji musu. Duk abin da mutane su ni da tsakanin da Allah nake yi, shugaban kasa tsakanin shi da Allah yake yi, ministan tsaro tsakanin shi da Allah yake, kowa tsakanin shi da Allah yake, jami'an tsaro tsakanin shi da Allah yake. Saboda haka tunda muna da niyya mai kyau, Allah zai taimake mu. Kuma insha Allah mutanen da ke fata alheri sun yi waɗanda ba su wannan fata alheri. Kuma ai kamar da nace, al'umma ce ake zalunta. Saboda haka duk ko kaga ana zalunta al'umma, Allah ba zai bari ba. Idan wasu sun fito da niyya mai kyau, sai Allah ya taimake waɗannan domin su samu galaba akan waɗancan da ake zalunta.
To, Your Excellency, yawa, to kamar wasu a dai batun sukar da wasu suna cewa kamar ba su fahimci hikimar bayyana zuwan naku Sokoto ba haka, suna ganin kamar kila ana gaya wasu yan bindiga da nesa shirya, kamar akwai wata hikima ne misali ta bayyana irin waɗannan bayanan haka?
Ai ba yau aka saba ko America in za ta kai haji musamman tana faɗa za ta je wuri kaza. Ba haka kawai za ka je. Sannan yau menene don shugaban kasa ce a zo a kai ƙarshen matsalar tsaro? Menene laifin wannan? Babu. Me yasa aka suka shugaban kasa cewa ana cewa yayi shiru bai ce komai bai ce komai ba? To kuma ya ce a zo a yi. To kuma mutane suna ganin laifin haka. To ta ina yanzu idan za a je bisan da ina gamna sanda ina ko yanzu na gani a gwamnan Katsina akan ƙoƙarin shi ya ce ya ba da sun yi tsari mai kyau na kwana 30 domin mu kashe yan bindiga. Saboda haka abin da mutane, wato shi dan adam Allah yake mashi daidai. Duk abin da kai shi maki, duk abin da kai komai kyau shi ba zai ga kyau shi ba. Tunda me ya ba ce ba an ce da babu da wani, an ce mun kasa yin komai, an ce arewa muke an ba mu riba mu iya komai ba kaza ba kaza ba kaza. Yanzu kuma ai haɓaka an to ai wani abu kuma an ce ba daidai ba ne. So shi maki duk abin da kai mashi bai taɓa yarda da cewa ka ci nasara, bai son haka nan. Shi buƙata ta dai kawai koyaushe kai ta kwamsa domin ya ce baka yi daidai ba, haka yake buƙata. So duk wanda zaka yi to kai mai kyau zai nuna cewa ba mai kyau ba ne. Saboda wannan ba komai ba ne, kuma ni gare ni ba wani abu ne ko ban na sha ganin wannan dubin shi ba na gani bai taɓa damuna ba.
To
Amma yanzu gashi ƙarfe 3 kaga muna magana da kai. Ni ma ina da iyali, ya kamata yanzu a ce ina can wurin iyali na, ina Abuja wajen iyali na, amma gani sanni muna ƙoƙari. Saboda haka abu ne wanda mu mun riga mun yi imani da Allah, musulmi nake, kuma na san da ba mai iya dokar rayuwa ta sai lokaci na yi. Sannan kuma wannan shine sadakarwa na cewa mutum ya sadaukar da rayuwa ta domin kare rayuwar wasu. Sannan kuma ai aikin da aka ba mu an san da za mu iya shi sa aka ba mu shi. To haka idan ta wannan wuri ne Allah zai ɗauki rayuwar mu, to alhamdulillah mun san da cewa akan bautar ƙasa ne Allah ya ɗauki rayuwar mu. Don haka ni wannan bai dame ni ba akan wannan. Gudunmawa ta farko da muke so al'umma su yi shine su yi mana addu'a, su yi ma jami'an tsaro addu'a domin ganin an kawo ƙarshen wannan matsalar, tunda an sa wannan sanwa ta ganin cewa ana son a kakkaɓe su, to su bi su da addu'a na Allah ya ba su iko, ya ba su ƙarfin gwiwa da ƙarfin zuciyar da za su daure domin ganin cewa sun fitattaki wayannan 'yan ta'adda. Na biyu kuma ya kamata al'umma su yaba ma shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu akan wannan ƙoƙari nashi na ganin cewa ya damu da wannan yanki na arewa, Da cewa kuma ya kamata a ce su yi mashi addu'a na Allah shi ƙara ƙarfafa mashi ya kuma ba shi ƙarfin gwiwa da zai ta taimakon wannan yankin namu na arewa. Domin in ba da haka ba, misali ni na yi gwamna, har ni gama gwamna, ministan tsaro bai taɓa zuwa jihar ta ba, ban taɓa ganin ba, ma taɓa waya da shi ba. To kaga yanzu an samu wanda zai zo ya ce ko tashi ku ku yi aiki kaza, ai kaga sai a gode ma shugaban kasa saboda ya kula kuma ya nuna damuwa ta aino akan matsalar da ke addaba arewacin Najeriya. Na kai ƙarshen cewa duk wanda ya bamu bayanai wanda zai sa a kama ko a ci nasara akan kowane ɗan ta'adda, mun sa tukucin miliyan 20. Don haka duk wanda ya samu wanda zai bada bayanai waɗanda za su kai mu ga nasara akan kowane ɗan ta'adda da za a samu, to na sa miliyan 20 daga ma'aikatar tsaro ta ƙasa. Idan aka samu wannan bayani, ana iya tuntuɓar shi GOC na Sokoto ko kuma kowane kwamanda wanda ke ko Sokoto, Zamfara, Kebbi, Katsina.
Karamin ministan tsaron Najeriya kenan, Muhammad Bello Matawalle, bayan saukarsa a jihar Sokoto. Wanda kamar yadda kuka ji ya bayyana waɗannan kalamai cikin waɗannan bayanai a tattaunawarsa da 'yan jaridan nan, wato Zaradini. Wanda kuma ya bayyana cewar dama a matsayinsa na ministan tsaro ya yi wannan fitowa ne tare da sadaukar da kansa don kare martabar ƙasarsa da kuma al'ummar ƙasarsa. Sai dai ko al'ummar Najeriya kun gamsu da wannan tsari, musamman arewacin Najeriya, na ganin kawo ƙarshen 'yan ta'adda bayan umarni da shugaban ƙasa ya manyan hafsoshin tsaron su tare a dajin jihar Sokoto, wanda kuma hakan ce ta faru yanzu haka? Ku bayyana mana ra'ayoyinku. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Suna na Fahad Kabir Mai Tata.